Bankuna a Najeriya sun koma bayar da tsofaffin takardun kuɗi na ₦500 da kuma ₦1,000. Idan za a iya tunawa da Kotun Ƙolin Najeriya ta bayar da umarnin ci gaba da aiki da tsofaffin takardun kuɗi na ₦500 da kuma 1,000 wanda gwamnatin tarayya ta ware har zuwa watan Disamba. Wasu bankunan kasuwanci a Najeriya a ranar Litinin sun fara raba tsofaffin takardun kuɗin na ₦1,000 da kuma 500 ga kwastomominsu. Wani mazaunin jihar Kwara ya tabbatarwa da Sahara Reporters cewa injinan ATM na bankin Guaranty Trust Bank da ke kan titin Umaru Audu Daura da kuma titin Jami'ar Tanke sun fara ba da tsofaffin takardun kuɗi na ₦1,000. Wani ma'aikacin banki da ya zanta da Sahara Reporters ya tabbatar mata da haka, ya ce wasu bankuna sun fara ba da tsofaffin takardun kuɗin. Ya ce wasu bankuna sun fara raba tsofaffin takardun kuɗin, amma dai har yanzu bankin nasu bai samu izini ba saboda rashin tabbas da aka samu kan sahihancin takardun, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wasu bankuna uku na ƙasa a Abuja sun fara bayar da tsofaffin takardun kuɗi na ₦1,000 da kuma ₦500 ga kwastomominsu a ranar Litinin, yayin da wani banki a jihar Kano shi ma ya haka. Idan za a iya tunawa dai da hukuncin Kotun Ƙolin Najeriya ta bayar da umarnin a cigaba da amfani da takardun kuɗi na ₦500 da ₦1,000 har zuwa watan Disamba na shekarar 2023. Sai dai har yanzu Babban Bankin Najeriya CBN bai mayar da martani ga hukuncin Kotun Ƙolin ba wanda ta yanke kan manufar canjin kuɗin a Najeriya wanda ya jefa 'yan ƙasa cikin wahalhalu. Kwamitin alƙalai bakwai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Inyang Okoro ya ce hukuncin da aka yanke akan umarnin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayar ga Babban Bankin ƙasa na sake gyarawa tare da canza tsofaffin takardun kuɗi na ₦200 da 500 da kuma ₦1,000 ba tare da tuhumar jihohi ko majalisar zartarwa da majalisar jiha da sauran masu ruwa da tsaki sun saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Kotun Ƙolin dai ta lura cewa ba a bayar da sanarwar da ta dace ba kafin a aiwatar da wannan manufofin kamar da dokar CBN ta buƙata.